Mutuncinsa ba dole abu ta kai a taka, wannan ce irin magana ce.
Maganar aure ita ce maganar duk da mutunci? Maganar auren?
To ban shirya ba.
To.
Ba kuma zan yi ba.
To Allah To Allah so.
In ma zan yi ba zan yi da kai ba. Insha Allah.
Allah so. Allah so. Magana ce ta kariya kuma Allah da mu ma daga mun daina. Eh, duk wanda ya zo mana da zance za mu faɗa masa gaskiyar lamarin. Wannan akuya ce da fatar da buzun kura, ba mu san abin da yake ciki ba. Eh, ko ma me ake ciki ko kike ke ɗiban mutanen da ke kanka.
Jaji Makkatu. Jaji Makkatu. Sai dama ina zaune ne dai. Ina jiran Makkatu. Jaji Makkatu.
Ku shigo mana, ku shigo mana. Gidan yau ne, ai kin ga daga nan gonan abin da ke can duk gidan ne.
Allah ya da buƙatar mu.
Uwa ɗaya uba ɗaya, ya fi ƙarfin wasa.
Daga ganin gidan masu.
Ni ma da confidence ɗina wallahi.
Bismillah, shigo mana. Anti.
Assalamu alaikum.
Da gida. Kuna lafiya? Anti, wa'annan su friends ɗina ne sosai. Tare muke kuma da kuma da su a makaranta.
Gaskiya ne.
Matsalar da na samu su ma sun samu daidai da irin matsalar. Kuma wallahi wannan kin ga muhimmancin su a da ake faɗa su ina da a wancan karan. Amma a wannan karan tare aka duka an mu da kaso a ƙasa.
To fa. Karatu mai muhimmanci sai aka zo a mun shi a cikin gida. To kai me ka karanta?
Hajiya, abin da ne na karanta ba wani abu ba ne ba, direban jirgin ƙasa na karanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Direban jirgin ƙasa. To kai kuma fa?
Eh, da yake ni Hajiya ina karatu ne a ɓangaren kula da tsirrai.
Batsa za ka bin a cikin gida? Tsirara?
Anti, ba haka yake nufi ba.
A nan za ka yi batsa a gaban Hajiya? Bai kamata ba.
Tsirrai ba na ce, irin fulawoyi ba.
Wannan shuka yake nufi.
Yawwa, irin na gidan masu kuɗin nan. To mu ne masu kula da shi.
Kuka zo ku shuka min shi a cikin gida tunda gidana ba fulawa ko?
Taimaka anti, a duba mana dan Allah baki da ai ba baki da tunda ya tabbata.
To kaga, wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa gida zai koma. Don haka ka shiga hankalinka, ba zan yi ba. Alkawarin da na ce ka zo ka karɓi na 60,000 na fasa, ba zan yi ba na ce.
Inna lillahi.
Na ce na fasa.
Allah dan annabi ki taimake ni anti, ki taimake mu dan Allah dan annabi. To ku haƙura mana dan Allah,
Haƙura kin ga Hajiya, dan Allah ki haƙuri ki ba shi tunda shi dan
uwanki. Duba mana dan Allah.
Me kake jira da su? Ba za ka ci musu mutunci su fita su bar min gida ba.
Da ki dan bani minti kaɗan in tambaye su.
Na baka.
Ni kin san kaidi na ko kuma al'amuran da baki nake yin su. Bawan Allah, a bayananka na ji, me kace kana karanta?
Ina karantar direban jirgin ƙasa ne.
Jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa wannan namu da yake tafiya yake yawo ya bi ta tasha ta daji, shi kake karanta?
Na railway ba?
Shi.
Na railway.
Ka ɗau aiki. Wallahi za ka rasa abin yi, ka je ka samu karatu wanda yanzu za a kira ka kai aiki. Hajiya, jirgin ƙasa ne, kina hawa?
Gaibi kenan, sai ni tun da nake ma ban taɓa gani ba, sai dai in ya wuce ta titi.
To balle ni sai dai a hoto.
To.
Kai ɗayan, me kace kana karanta?
Ina kula da tsirrai ne.
Ba za ka daina batsa a gidan nan ba?
Ba fa batsa bace ba Hajiya.
Anti, shuka ake ciya.
Fulawoyi da Hausa ne tsirrai.
O, fulawoyi da ake shuka kuma ka canja musu fulawoyin zaka canja wa suna?
Kai dakata, dakata. Dan uwanmu ne kai kai.
Kai, ka iya bakinka. Na ce ka iya bakinka.
Hajiya.
Na'am.
Na gama nazari akan bayanan su ungulu da kan zabo.
Aka zo a mun a To fita da su.
Aka zo a yi. Tas.
Wai yanzu wannan mu zai da hankali wannan gayan?
Ko ku fita ɗaya bayan ɗaya ko in dake ku ɗaya bayan ɗaya na
Ba za ka ci musu mutunci ba ni bari.
Wallahi sana ga wanda aka sa rashin mutunci.
Ni fa akan sai in yi kisa sai a rasa rai. Korar kare a fita, korar kare, korar kare.
Yusuf!
Ina zuwa, ina ki ji?
An ɗanyo min waya ne yanzu ana bikin wata ƙawata. To shi ne zan tafi. To don Allah ka ɗan kula da ɗakin Hajiya.
To ɗakin
Zan je in dawo.
Ban rufe shi ba dai.
To, wannan ba wani abu ba.
Ka fa kula sosai don Allah, kar ka bari kowa ya shigo.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ta kafin a farga.
Ni kaina ina jimamin ɓatan sarƙan nan ta Hajiya. Gidan nan ba wasu ba ne a gidan nan, daga ni sai ke sai Shahida sai Hajiya, a ce an nemi sarƙar gwal an rasa.
Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa
Wallahi kuma sarƙa ba ƙarama ba, babbar sarƙa.
Inna lillahi wa
To, Allah dai ya bayyana ta, bari in je.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
Salamu alaikum. Yusuf, me ka shigo yi ɗakin Hajiya? Me ya kaka?
Shiga na yi saboda kula da wannan bayan kin fita, sai na yanke hukunci, na yi shawara, na ce wannan ɓangaren inda Hajiya take cin abinci, wannan wajen kan inda take zaunawa kan tebur da take cin abinci.
Sabida kai kake gyarawa ko?
Kujerun mammatso mata da su wanda suka yi baya in tuturo su gaba haka sai in sassa.
Me yasa da ina cikin gidan baka gyara ba sai bayan da na fita?
Bayan fitar ki ne nazari. Nazarin bai zo min ba sai bayan kin fita, na ce gara in fito in zo kula wa Hajiya. Kuma ke aka kika dawo ke da kika ce kin tafi wajen biki.
Ga tambayar da nake maka, amsan nake nema, me ka shiga yi ɗakin Hajiya?
Shikenan kawai ni ga abin da na je yi, kuma na matsar da kujeru, za ki gansu an jejjera su kujerun kan wannan.
Sa ka tai ko kuma ni na sa ka da zan fita?
Shikenan.
Wallahi da kai ko me aka rasa a ɗakin Hajiya kai ne Yusuf. Ko me aka rasa kai ne, eh ka ji ni da kyau.
Na'am.
Tun da gashi yanzu na kama ka da ido na na ganka. Zan gaya mata.
In aka rasa wani abu nan gaba,
Eh, in aka rasa nan gaba kai ne ka ɗauka.
gaskiya ne kin samu makama mai kwari. Kin samu makama, kin samu maruƙa in abin da zaki amfani da shi na yi min sharri a gidan nan.
Ba magana sharri, da baka shigo ba da ban kuma ganka ba, ba zan faɗa ka ba.
To ni kuma sai in faɗi gaskiya, in yi rantsuwa a gaban Hajiya in gaya mata sarƙan nan da idona da ake cigiya. Ke kika ɗauka.
Ni za ka yi wa sharri?
Rantsuwa ma zan yi ni in rantsi yadda ya kamata, kuma Hajiya kin san duk abin da na gaya mata a gidan nan.
Sabida kana gaya mata tana da shi ne za ka yi min sharri ni na ɗaukan mata sarƙa.
An gama, an gama.
Yusuf, ni za ka yi wa haka aka raba ni da ‘yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya?
Habbawa.
An ɗauko ka daga rana an kaka inuwa, wato shi ne za ka raba ni da ‘yar uwata ko?
Allah dawo da Hajiya. Sai kin inda kika kai mata sarƙar ta ki fito mata da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ni na gani idona ra'ayi la'aini na gani, na gani.
Ikon Allah. Ni na ɗau sarƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
An taho kaman za a ci arziki.
Oh! Yau gashi sharri ya ci ni har gida. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yusuf, haka kake dama a rayuwarka haka ka koma?
Kaɗan kika gani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi ban miki komai ba. Idan ba sai na rantse na ganki da sarƙar nan.
Ka Yusuf, taimaka mana ga da yan uwata ita kadai ta rage min sai umma. Dan Allah Yusuf.
A min sharri?
Yusuf, ni za ka yi waƙa?
Kice
Yusuf, ka kwantar da hankalin ya mata ba dan Allah dan Annabi ka rufe asirin nan Yusuf.
idan ba sai na yi rantsuwa na ga sanda kika ɗau sarƙar nan ba in yi facaye, in facaye, in facaye.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Idan ba sai na rantse a gaban Hajiya.
Yusuf!
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani. Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da mu rinƙa sauri.
Yawa Hajjaju, ya gida?
Wani
Wato mun je duk an yi lissafin da masu aikin. Akwai 2 by 3 da za a yi raftar da shi. Akwai kuma kusa to da kwano kwano wannan dai da za a rufa shi wanda ya huce ɗin nan. To mun yi lissafi da su kaf, sai na ce to bari in zo mu miki bayani kamar yadda kika ba da umarni.
Da kyau. Ci gaba, ina jin ka, ina jin ka.
Eh, ai wannan shine abin da muka tattauna dai da su.
Shikenan?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ba zan ba. Na ce ba zan ba. Ba zan yi ba.
Ka fice ka bar min gida.
Qalu inna lillahi.
Ka ga kanan ka sako malin malin kamar an tsamo ka a ruwa, kamar mutumin arziki. Ka wuce ka bar min gida. Fita min daga gida na ce, ko in sa a fita da kai. Munafikin Allah ta'ala, to asirin ka ya toni, ba zan ba na ce. Da in baka gwara in ɗibi dukiyata in kai gidan marayu in taimake su. Munafikin Allah ta'ala masu ci da addini, ba zan ba.
Yau shine mai unguwa ya zo ya tabbatar. Wai an gani ina ta zirga-zirga a unguwa, ana ta zargi na wani ɓata gari wane ne, ana ta magana irin kar na ce to gara mai zo ya miki bayani. Ya san daga nan nake. Ga hajiya, ga hajiya ta.
To daman ba wani abu ba ne yasa na yi tattaki na zo har inda kike. Saboda kin san mu masu unguwanni. Abin da yake faruwa cikin unguwanninmu, idan aka yi mai kyau mu ake yabawa. Idan aka samu matsala mu ake damu, kuma laifi kanmu yake dawowa. To wannan dalilin mutanen unguwa suka fara surutu ɗan tsegon gumi cewar wannan yaro ba su gane masa ba. Ya cika zarya da kuma rawar kai a unguwa. Shi ne na ce to ya kamata in zo da ya tabbatar min ke ce, na ce to zan tabbatar ya kuke da shi.
Ba damuwa, wannan ɗan cikin gida ne. Ɗan uwana ne, ko kuma in ce maka ɗana ne, ko mutuwa ne zai iya gado na.
To akwai wani abu da yake faruwa, kin san ita rayuwa yadda take, za ku yi magana rimi-rimi ku da mutane, alkawari ya zauna, amma wani lokaci sai a zo da wani dalili sai a ɗaga alkawarin. To shine abin da ya fi kyautatuwa zance ya zauna daram shine rubutu, haka annabi ya ce a riƙa yi. Ba laifi idan muka yi rubutu akan wannan magana taki?
A rubuce?
Eh.
Ba matsala, za mu iya rubutawa.
To masha Allah. Ki za ki rubuta ko kuma ni?
Bari in rubuta.
To masha Allah. Daman shi kaɗai na gidan?
Na'am?
Shi kaɗai na gidan?
Eh, sai ‘yata ta mace ba.
To za ta shaida ita ma.
Za ta yi shaida?
Eh, ƙwarai kuwa.
Shahida? Kira Shahida?
A'a, za ta yi shaida, zan zo na je na sa hatimi na buga.
To.
Sai in kawo mata ta sa.
To ita ma ta sa hannu?
Insha Allah.
Yawwa. Yusuf. Yawwa. Magaji. Magaji na. Kaji akwai rubutu.
Haka ya?
Yayi yayi.
Makaranta ne tukuna.
Eh, wannan haka ne.
Yawwa.
Yayi. To madalla.
Yawwa.
To shawarar da zan baka guda ɗaya.
Na'am.
Kai ƙoƙari ka kai ta kotu.
Na'am.
Eh.
A kai wa kotu?
Ke. To in ya kai ki kotu, mu za mu zo da takardar sai a shaida, kotu ta shaida, ko me ya zama daidai.
To shi duk wannan ba matsala ba ne.
Amma gadon dai ai sai na mutu za a.
Eh, a daman wai ai saboda yanzu ita wannan rubutu a tsakanina da ke ne. Amma ya rattaba ki a kotu. Alƙali ya kira ku kika ƙara jaddadawa. To shi kenan sai a rubuta a fayil, a yi fayilin ɗinsa a kotu. Ko wani abu ya biyo nan gaban matsala. Na gode, har da nan ko.
To mai unguwa,
To mai unguwa, a gaida gida.
Na gode.
Sauka lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Sauka lafiya.
Muna ganin abin arziki. Sannan na ga buhun shinkafa. Da suka hajiya ba gajiya da
Kuma yanzu ma akwai katan ɗin mai, zan sa shi ya kawo ma.
Yanzu zan kawo mashi.
Da ɗan siga da kayan shayi.
Ƙwarai, yanzu zan kawo. Eh.
A ba komai.
Ƙwarai kuwa.
Ashe ai haka.
A ba komai.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin amin. Amin amin.
Allah ya ja da rai.
Amin ya Allah. Sannu.
Allah ya sa duk wanda yake yunkurin gadon ki ma Allah ya sake yi mutu Eh, ki gaje shi.
Gaje shi. Amin ya Allah.
Eh, na gode.
To godiya nake Allah.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Ya kasuwa?
Lafiya kalau, yaro.
A nan ne ofis ɗin dillalai?
Eh, nan ne.
To alhamdulillah. Dama tambaya nake yi, aka kwatanto min, aka ce mun in zo. Idan na zo na shigo nan cikin Gwammaja, na biyo nan wajen estate ɗin nan, nan zan samu ofis ɗin naku. To ka san matambayi baya bata.
Gaskiya ne.
Da tambaya da tambaya na zo nan gurin.
Kuma Allah ya kawo ka wajen.
To alhamdulillah. A gida ne muke da shi a nan cikin Gwammaja, za mu sayar da shi.
Nan cikin Gwammaja?
Eh, a nan ne cikin Gwammaja.
To.
Yawwa, gidan wata yayata ne, Allah yi mata arziki, ya yi mata ɗagawa, ta samu ci gaba. So shine ta bar komai a hannuna, ta ce min lalle lalle in nemi dillalai, gidan nan a siyar da shi, ba ta buƙatar shi saboda Allah ya mata ci gaba, tana Abuja. An samu tamfatsetsen gida an bata a Abuja, me za ta yi da gida a nan? A nan me za ta yi da shi? Ai ta wuce nan. To shine ta bar komai a hannuna, da takaddu da komai, ce min lalle lalle in samu dillalai a siyar da shi.
Kana ji?
Na'am.
Kamar yadda kai mun bayani.
Na'am.
Duk abin da ka lissafa muna saya.
To masha Allah.
Da kayan gida da kayan sawa har cokalin ma duk muna saya.
Alhamdulillah.
Inda za a sayar. Mun a shirye muke mu sayi wannan kaya.
Yawwa.
Kuma muna da wasu manyan mutane da muke mu'amala da su, suke sayan gidaje da filaye da kwangwaye.
Na'am.
Gidan ko ya kai nono ne, za su iya sayan wannan gidan.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Don haka yanzu ya kamata mu je mu ga gidan.
Yawwa. To wannan abin da kai yayi min daidai.
Yawwa.
Nan ne dai ofis ɗin To zo mu je.
Nan ne ofis ɗin mu nan.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba.
Wato Mai ta fada, bai kamata a ce kana irin wannan halayya ba, a ce ka ɗan ɗauki agwagwarwa ne, ka ɗauki agwagwar wata ran fare ɓaci zai.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa.
Allah bai baka ne.
Yawwa, sannan ka na gajiya.
Wurin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa
Ina ƙoƙarin kulle ofis sai gashi ya zo. Ya ce min muna sayan gida. Sai na ce masa muna sayan gida. Na tambaye shi gida a ina yake, ce a Gwammaja. Ya ce komai da komai na kayan gidan nan, hatta cokali da yake gidan za a sai da shi.
Haka.
Sai na ce masa to ni ba na abu kai tsaye. Sai mun je gun mai anguwa. Domin ni gaga ban san shi ba. Sai mun je gun mai anguwa, na gaya masa halin da ake ciki, sannan abu da mai anguwa ce a yi sai a yi. Shi yasa na samu mai gidana da ya san ba ni kaɗai ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Da shi gashi nan.
Wannan gaskiya ne. Ka san yanayi na rayuwa, yanayin komai, a ce mutum ya fi shi kan shari'a da yanayi na tsari. Sai muga cewa ya kamata a ce gaskiya da abin da za su ya kamata a ce mu bi ɓangaren doka, mu samu wani zai shige mana gaba, kan mu je mai abu kawai kara batatan, mu je mu sai abu ƙarshe ko mu zo mu shiga ciki. Sai muga cewa ya kamata mu zo mu same ka. In muka same ka kuma yanayin hukuncin da ka yanke da kuma layin da ka ɗora mu, to shikenan sai mu bi. To ka ji abin da ya kawo mu.
Dan hajiya.
Na'am.
Me ya faru da hajiya za ta sai da gidanta?
Alhamdulillah. A ranka ya daɗe. Hajiya ce ta bani izini da iko cewa wannan gida a siyar da shi. Ba kuma sakamakon yadda mutane suke tunani ba.
Na'am.
Ka san mutane idan mutum ya zo zai sai da kadara ko musamman gida, sai a tunanin ko kare arziki ne. Ita kwata-kwata ba wannan. Arziki ne izo mata da ci gaba da ɗaukaka ta zo mata. Alhamdulillah, dan uwanta ise mata gida a Abuja. Ya ce ta tattara ta koma ta kafata nan kuma ta komai a nan ta koma can. Cikin ikon Allah sai ta ba da komai a hannuna, ta ce min yadda za in samu dillalai a siyar da gidan nan. Ita ba ta da buƙatar wani abu da za ta ɗauka a ciki in siyar da shi, komai yana hannuna.
Yanzu ita hajiya tana gida?
Hajiya ba ta gida.
Dan hajiya.
Na'am.
Menene hujjarka na cewar hajiya ta ba da dama a sai da gida?
Yawwa, takardar gida da mukullin gida da duk wani abu wanda ya tabbatar za a iya siyar da gida ta hannuna, ta danka min, yana hannuna. Ko yanzu a shirye nake a bani izini in ɗauko su in kawo su gaban kayan labai.
Ba komai. A wala da dillali.
Ranka daɗe.
Ai wannan mai sauƙi ne. Ni dai hajiya na santa. Kuma mun zauna da ita da wannan yaro dan hajiya. An yarjejeniya cewar komai nasa nata nasa ne. Kuma zai iya siyarwa.
To ranka daɗe. Ai dama abin da ya kama kenan.
Wannan ba matsala.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, in an shirya za mu iya zuwa a je a yi gama komai.
Ai mu je yanzu kawai.
Yanzu ko?
Mu je yanzu.
To.
Ni yanzu ma mu je, a shirye ake.
Barka da ai mu leƙa.
To sai mu leƙa.
Sai mu leƙa.
To madalla.
Mu je, a shirye ake.
Kaka kuma.
To shikenan.
Yawwa.
Mu bi ta nan saboda nan yan sa ido, mu bi ta nan kawai ranka ya daɗe, saboda nan mutane.
To Tana?
ido. Eh, mu bi ta nan kawai.
Abin Da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
To wannan magana ba mu yi ta da ka ba. Sai da muka tabbatar mun bi doron shari'a tukuna. Sannan aka saida wannan mai wanda ya sai wannan gida. Ke da ke muka zo muka zauna nan muka yi rubutu. Ke kika rubuta da nan kika sa hannu. Na zo na sa hatimi na kawai irki ta sa hannu ta yadda ta amince. Kuma yanzu a zo mana da magana banza, mu mutanen banza ne?
To yi labai, a matsayinka na mai unguwa, ya za a sai da guri ba tare da sanin ka ba ko sa hannunka a cikin magana?
Kawai irin shashasha ne ne. Ya ana yin gabas kana yin yamma. Baka ji abin da aka ce ba? Mun yi rubutu. Kuma yaron nan har umarni ne masa ya ce kai ta kotu. Wannan ita ce takardar da muka rubutu da ita. Kuma ita ta rubuta da hannunta. Ko? Kuma rubutu ƙarya ne?
Ni ba ni na rubuta wannan rubutun ba. Ban san sanda na rubuta, tsotsayi ne da sharrin aljanu. Ni aljani ne ya rubuta.
Sai ki kai kotun aljanu. Je can ku yi shari'a, wannan magana ta wuce. Mu mutane ne, ba mu hulɗa da su.
Mai unguwa, abin da za ka yi min kenan?
Na'am. To me
Kayan shayi fa na baka ran nan da buhun siga.
To.
Da su shinkafa kana ta mun godiya, yau kuma abin da za ka min kenan.
To ba almajirai aka dafa suka ce wakin ɗauka gidana na kai?
To kai da banda kai mahaukaci ne, ya za a yi sai gida ba tare da sa hannun mai gida ba ko sanin wakilan gidan?
Kai, ni ba bakon siyan kadara ba ne a garin nan ko a unguwar nan, sai da mai unguwa ya tabbatar mun da ya sa nuna sai gida.
Kwarai kuwa.
Sannan na sai gida.
Wannan magana an kawo.
Mai unguwa shaida ta ne.
Wannan magana an kawo ƙarshe.
Na shirya take.
Gata? Wannan ita rubutunta ne.
Ne sun sa hannunta a
A to.
Ka gani ko? Ka tabbatar ba na ba ne ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake nufi?
Tabbas anti, kin yi ganganci a cikin wannan al'amari. Domin kuwa wani laifi ki aikata aka jarrabe ki da wannan musifa haka, anti?
Ba yin kaina ba ne, tsautsayi ne da sharrin aljani.
Yanzu za ta tabbatar da cewa iyaye ma suna da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Gaskiya ne, umma.
Saboda haka a lokacin tana da shi fankama take yi.
Kwarai kuwa.
Tana fankama in 'yan uwanta sun zo ba za ta ja su a jikinta ba. Tana gudun su. To yanzu wa gare waya?
Ni ma shaida ne.
To.
Domin kuwa ni na zo gurinta neman taimako a wurinta. Amma saboda wannan shedanin abokin nata yana tare da ita, ya hana a yi mata.
To kin ga yanzu sai ki tattara. Mu tafi can inda nake tunda yanzu gida ya zama ba naki ba, an riga an sai da shi. Yanzu sai mu koma ƙauye.
Ƙauye, Hajiya? Ku bar ni in kama haya a cikin gari.
Ha? Kafa ta kafa ki.
Hajjaju, kina jina?
Na'am.
Wannan maganar duk zancen da ake yi, duk wani zance da ake, zancen da ya fi kowane zance alkhairi shine wanda aka yi wa Annabi salati a ciki.
Gaskiya ne.
Me wa Annabi salati a bar magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan take zuwa mawaƙiya ce. Saboda yawanci ina zaune a ƙasa ina ganin tana zuwa tana
Gaskiya ne wallahi, ni ma haka sai ka ta wuce ta ɗan gifta ko sai mata magana ko wani ce karya.
Kina ganin da ta fito kawai.
Assalamu alaikum.
Abokina, ya aka ina zaka je ne?
Ciki zan shiga.
Me za ka yi zuwa ciki? Ana kaɗa kuma kana ma za ka shiga ciki. Me za ka yi a ciki?
Ah, wannan waƙa na zo zan yi.
Kuma kawai waƙa za ka yi sai ka zo ka shige kai tsaye ba gan ma nan ba ka zo wata raki wata wadda ka Ko haka za ka faɗa.
Me a cikin jakas? Nan wannan ina ne, kuɗi na ne.
Waƙa me za ka yi?
Zuwa ne zan shiga waƙa. Waka zan shiga. Gara in shiga waƙa a dinga ji na ni ma.
Ko haka za ka faɗa amma ka zo ka shige to malam nan ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren harkar fim da kuma ɓangaren waƙa.
Eh, to na fi son fim ɗin. Na fi son fim.
Ka ga yanzu wannan fa darakta ne.
Ai kalar jarumai.
Darakta ne wannan.
Darakta.
Darakta sosai nake gaya ma.
Ai ni ne da
Darakta ne.
Darakta El Yunus.
Darakta ne.
Eh.
To kaga yanzu ka zo yau fa in ka ba da kuɗi gobe jibi ka yi suna fa a gari, ai yanzu kuɗi ne.
Ta dan uwan darakta. To ni wallahi tallahi gara ma in yi fim ɗin da in waƙa.
Yawwa, to ko me fa?
Nawa ne kuɗin a wannan?
To in ba shi
Kuɗin da ayyuka ne Allah da yanzu nan yan mintuna kaɗan zan Yanzu nan bari in je can.
Zai kama ka zauna a nan gurin. Darakta ya zai. Yi waya da kai darakta.
To kar ka damu na gode.
Darakta, darakta.
Alo?
Darakta.
Ya malam.
A waƙa fim. Kenan ma gara fim ɗin ne wallahi gara a ganni. A ganni.
Wannan dan uwan darakta. Ah, bro sai haka ne.
Dan uwan darakta.
Ce kana na yanzu.
Eh, darakta na.
Eh, ka zauna zan sha zan shi wato ta kama yanzu. Ruwa eh ka zauna yanzu ne maka zan dawo.
Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba in
Ya kai maza.
Aboki.
Awon ya aiki.
Alhamdulillah, kwana biyu. Kwana biyu na ga duk ka rikice, ba bayani ne.
Haka ne rayuwar ci. Na fara gajiya da gore-goren da ake min a gida, ba ka da sana'a, ba ka da waye.
To,
Ta faɗan magana kuma kana ji ka san da kai ake, wani a fito zahiri a gaya ma, wani kuma a dinga yi ma gugar zana.
Kana son kuɗi da yawa. Kana son kuɗi da yawa, amma da za ka bi wata hanya da nake da ita da za ka samu kuɗi. Mutum yana kuɗi, ana magana kuɗi, wato ka dawo daga hayyacin ka.
Ba dole ba, ba dole ba.
Zan tsara ma duk yadda za ka yi. Na san komai a kai. In na shirya ma, in dai ka bi, an gama.
Oh!
Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da murin sauri. Wani ya zaɓi cin amana, shi ko wani yaudara ce.
Ƙarshensa ba zai kyau ba.
Man lafiya?
A wasu ne muka magana da su zan shiga fim, su darakta ne, to daraktan ya tafi, shi ma ɗayan na kamar ya shiga kuma ya fito, shi ma ya tafi can ofis ɗin nasu, suna min shirye-shiryen yadda zan yi in fara fim. Fim, fim, eh, fim zan shiga.
A nan wajen namu?
Eh, a nan ai nan na zo maka magana da su, a nan suka karɓi.
Wai daraktan?
Darakta ne wani ɗan Yunus aka dogo da ɗan wannan, a nan da ya tsaya ɗayan yana daga nan kuma.
Malam dakta. Nan me zaka tafi?
Wajen waƙa ne, studio gashi nan.
Nan studio ne wajen waƙa.
Studio, eh, studio, studio.
Can ka je ka nemi wanda ka ba kuɗin ka. Ka ban man nan, ni ban ka ga ni ban yadda kai ba.
To ni a nan zan yi fim, ba sun ce za su je su dawo ba, in jira su.
Sun shigar da ka ciki ne?
A nan muka gama komai da su.
Ka san kai kaga ka je ka neme su. A nan za a yi mafi, ka je can ka neme su, na ce malam ni ban yarda da kai ba.
Ni za ka ce baka yarda da ni ba?
Malam ka kwance da kanan wajen.
Dan Allah ne ka bar ni in shiga fim.
Ban nan wajen na ce maka.
To ni na zan je, ina tafi ina zan gansu.
Oho, can da ka je ka ba su malam ku. Ce ka ban nan. Ce da kanan na ce.
Kai kai malam me ne ba?
Ka ce da kanan na ce